أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka fara a bayaninmu da ya gabata, inda muka kawo hanyoyi masu sauƙi waɗanda za a bi domin magance matsaloli na raunin mazakuta ko saurin kawowa. Wanda bai samu ba zai iya duba bidiyo namu na baya domin samun waɗannan hanyoyi. A wannan bayani namu kuma na yau, za mu kawo hanyoyi da za a bi masu sauƙi ko kuma magunguna masu sauƙi da za a haɗa domin magance matsala ta olsa, gyambon ciki. Duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabta da wannan matsala, to ya ƙoƙari a cikin hanyoyin nan guda uku ya ɗau guda ɗaya ya amfani da ita, bi iznillahi ta'ala zai samu waraka ya rabu da wannan matsala baki ɗaya. Da farko dai, abin da ya fi wahala ga mai olsa shine daina amfani da abubuwan da aka ce daina amfani da su. Domin ita olsa rauni ne da mutum yake yi a hanjinsa ko kuma a cikinsa, wanda wannan raunin akwai abubuwan da za ka ci ko kuma yanayin da za ka kasance ka fama wannan raunin. Kamar ciwo ne ka ji a waje, za a ce kar ka sa ruwa, kar ka bari ƙuda ya taɓa, kar ka yi, wato duk in ka kiyaye wannan za ka warke cikin sauƙi. Amma idan ka ƙi kiyaye wannan, ko da kana shan magani, za ka ga tamkar ba ka yi ne. Saboda haka mai olsa ana so ya kiyaye shan abu mai tsami, shan lemo mai gas, cin abu ko kuma shan abu wanda yake da maiƙo, sannan amfani da wani abu da aka dafa ko kuma aka soya wanda yake dangin wake ne, kamar awara ko kulela ko alala, ko shi cin waken da kansa, farin wake, ko kuma wancan da ake yin awara da shi. Sannan amfani da nau'in abinci ko kuma wani abu wanda yake da yaji, shi ma sai ka daina shi. Sannan mai olsa ba a so ya zauna da yunwa. Mai olsa, akwai wanda olsa sa ba ta so ya yi amfani da ƙwai, hatta ƙwai dafaffe in ya ci olsa za ta tayar mai, ko kuma shan lemo Lipton, shi ma wannan ba a so mai olsa ya riƙa ta'ammali da shi. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da in kana da olsa kuma kana so ka rabu da ita, dole sai ka daina wannan. Hakan ne ya sa wasu suke ganin kamar ma ba a rabuwa da olsa, saboda duk in ka lissafo musu wannan abin, ka ce wanne ne rabon da ka ci za a yi ɗau lokaci nawa, zai ce ma ai ɗazu ma ko jiya ko ya yi amfani da wannan. To a haka sai kai ta shan wahala, kana shan maganin kana cewa baya ma. Dole sai ka daina ta'ammali da waɗannan abubuwa, sannan ka yi amfani da magani, za ka ga cikin sauƙi ka rabu da ita. Hanya ta farko da za a bi shine a samo habbatu sauda, sannan a samo ayaba. Wannan bayanin na yi shi a Facebook, kuma alhamdulillah jama'a da dama sun kira sun yi comment akan sun jarabta ta kuma sun samu amfaninta. Yanda ake haɗa: ka samo garin habbatu sauda kamar cokali ɗaya, sannan ka samo ayaba guda uku, sai ka ɓare ayaban. Da safe kafin ka ci komai ka riƙa dangwala kana ci, kamar yadda za ka dangwali nama da yaji, ka dangwala ka ci, ka dangwala haka cinye wannan ayabar da wannan garin habbatu sauda ɗin. Ana yin wannan sati ɗaya ne, insha Allah kwana 2 da ka fara za ka ji canji, yanayin jikinka da yanayin cikinka ya canza. Sannan hanya ta biyu shine a samo garin rumman ko ɓawon rumman da kuma garin habbatu sauda. A samo garin rumman kamar cokali 2, garin habbatu sauda cokali 1, a gauraya, sai a riƙa ɗiban cokali 1 ƙarami, a sa ruwa kofi 1 a tafasa. Bayan an sauke a tace, a kawo zuma cokali 1 babba a zuba a juya, sannan ka sha wannan. Ana so ka ɗan sha shi lokacin da yake da ɗumi, sannan ka sha shi kafin ka karya. So ɗaya za ka sha a rana insha Allah. Wannan shi ana yin sa sati 2. Shi ma wannan aka jarabta shi yana warkar da ulsa sarai, ka rabu da ita gaba ɗaya. Sannan hanya ta uku shine mutum ya samo ganyen zogale. Ita ma wannan fa'ida na yi bayaninta. Ganyen zogale za ka samo, ka cire iya kunnuwan, sai ka ɗibi kamar tafin hannunka guda ɗaya ka wanke. Bayan ka wanke, sai ka zuba a cikin blender, ka zuba ruwa ƙaramin kofi a markaɗe. Bayan an markaɗe ba a tacewa, za ka shanye gaba ɗaya ne shi ma da safe kafin ka ci komai. Kwana 7 bi iznillahi ta'ala, in kana fama da ulcer, duk tsananinta, duk daɗewar da ta yi, muddin ka kiyaye abubuwan can da muka yi bayani da farko, kai amfani da hanya guda ta cikin waɗannan hanyoyin, za ka samu waraka. Sannan idan ka taɓa jarabta ɗaya ba ta maka ba, magani ne yana da wannan.
Akwai nasibi na magani, akwai kuma lokaci wanda Allah ya ƙaddarta dole sai ka kai zaka samu waraka. Sannan kuma akwai jarabta ta rashin lafiya, kana shan maganin yana yi, amma Allah saboda bai ƙaddarta a wannan lokacin zaka warke ba, ba za ka warke ba. Sannan kuma shi ma neman lafiyan ibada ne, ba za ka zauna da cuta ka ce ba za ka nemi magani saboda kana yi baya yi ba, dole sai ka nemi magani. Saboda haka ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairin idan ya jarabta Allah ya bashi lafiya, ya sa ƙarshen wahalarsa kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, ga waɗanda ba su yi subscribe na wannan tasha mai albarka ba, idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku tura wannan bayani ga group ko feji na yan uwa, domin akwai waɗanda suke fama da wannan matsala ba su san ta ya za su samu magani ba, ko kuma sun jarabta wani bai musu ba. Tura musu wannan, in suka yi amfani da shi suka dace, kai ma za ka samu lada na wannan abu da kai. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara ko buƙatar mu kawo bayani akan wani magani, zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni ko kuma ya tuntuɓe mu ta nambar mu ta WhatsApp wacce muka rubuta a sama. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.